Sallan ya ɗan samu matsala. Shi kuma annabi da yake muni abin da ya kasa, ko sallah yake muni a zuciyarsa, shi ba Allah yake sawa ba. Allah daman tare suke, ba sai ya kwakulo ya sako ba. Kawai yana sallah kawai mu ne a ransa yana yaya za a yi al'umma su tsira kawai. Wai saboda ka san haka za mu je gurin a gaban in dai lokaci ya bar mu. Yana sallah fa, amma abin da yake tunawa jikansa ne zan hau bayan wuyansa haka ya zauna. Amma ya ki dagowa daga sujada sai da jikan ya gama abin da zai yi sauka sannan ya dago ta sujada. Abin da zai ƙara baka al'ajabi, da ya sallama daga sallah sai ya juyo kuma yake ga wasu ya ce sai dai ku yi haƙuri fa, kun ga na jima a wannan sujada, wani jika na ne ya hau wuya na gashi nan in na ɗaga kar ya faɗi, ku kuma na tsawaita muku sallah, da haka ku yi haƙuri. Kar ya ce komai ba, ba mai iya cewa komai, amma saboda annabi shi ɗin ba irin ka ba ne, har da ba da haƙuri ne sallallahu alaihi wasallam. Wai idan musawa kai da kaya duk mallakan wuya ne ko ba wai ce duka mallakan annabi ne. Idan annabi ya ce kwanta a nakar ka tashi ya jibi, wallahi sai ka kwanta. To bari dan yayi sujada bai dago kuma sai ya baka haƙuri, ka gane shi rahama ce kenan. Ya ba su haƙuri kuma sai ba su gargaɗin cewa kar wani ya ce zai tsawaita sujada. Ya ce idan mutum zai ja sallah ya rinka sauƙaƙawa. Shi abin da yake so a sauƙaƙawa al'ummarsa kawai, kar kowa sha wuya. Ya ce ku rinka sassautawa wajen jan sallah, kar ka kama karatu kai Allah ya baka hadda ko kuma Allah ya baka tajwidi ka zo kana alhamdulillahi rabbil alamin kana ta hadisa wa kasan ana Allah ana kana duk a cikin sallah. To kai kuma wanda kake bin sallah sai ka gaji. Wani daman albu lafiya ne kawai sallan yana ne Allahu akbar assalamu alaikum ya koma gurin kashin dankalinsa. Kai ka zo kana ta rera karatu kai Allah baka ta ina za ku shirya da mutane. Sai ce ka sassauta, akwai masu buƙata, akwai marasa lafiya, akwai masu ƙarancin dai matsala ne kawai. Saboda haka idan mutum zuciyar shi ya nutsa a sallah, in ka ki kiran da sallar da wuri ka yi ta marere ta nan har zuciya za ta ƙaura ta koma lissafi. To kaga shi annabi saboda rahama irin tasa sai ke cewa to a rinka sassauta. Na'am.
وربما أراد أن يطيل في صلاته.
Yace mafi yawa lokacin da kaga mutum yana tsawaita wa sallah.
ويسمع بكاء الطفل.
Na wata rana annabi yana yin sallah sai ya ji kukan jinjiri. Fa yukaffifa
ويخفف.
li'alla ya shukka ala ummihi. Yace idan mutum da yana sallah ne, ko ce wannan li'alla ne ma, idan kana sallah ne sai ka ji kukan jinjiri, kuma musamman sallar irin tamu ta yanzu ne mai sifika, ko da har mata suna iya bi daga gida, sai ka ji kukan jinjiri, to ka sassauta sallar, kar ka ce sai na yi sura kaza, sai na yi sumuni kaza, ka yi da wuri ka idan, saboda menene? Kar ka tsananta wa maman wannan yaron, ta yi tana bin ka sallah, yaron ta yana kuka, kaga kai maza ka gama za ta koma gurin ɗanta. In ka tsaya kana ta yin wannan karatun kuma har zuciyarta zai karkata ga ɗanta. Na malam ma?
ولما بكت بنت زينب.
Amamatu bintu Zainab. Lokacin da Amamatu ta yi kuka yar gidan Zainabu.
ابنته.
Eh, ibnatahu? Eh, ma'ana yarsa, jikan annabi ne kenan.
حملها وهو يصلي في صلاته.
Shi annabi yana jan sallah sai ta kama kuka, shi kuma annabi sai ya ɗauke ta ya riƙe ta a hannunsa, kuma sallar a mutane ke.
فإذا سجد وضعها.
Idan ya yi sujada sai ya ajiye ta a gefe sai ya sujadarsa.
وإذا قام رفعها.
Lokacin da zai tashi sai ya tashi da ita sai ya riƙe ta a hannunsa har ya idan sallah haka yake.
وسجد المرة.
Wata rana annabi ya yi sujada, fasa'idal Hasan ala, sai sayyidina Hasan ya hau gadon bayan mai gida ya zauna.
فسجد الحسن على ظهره. فأطال سجوده.
Sai annabi bai dago da wuri ba, shine karatun da muka yi a baya. Shi na harshe wurin yake cewa kai wanda ya tiya kasi buɗe ne idile ne boko ya ce kai ina ma ni ne wannan jikanin nan da suka ɗan hau bayan shi nan. Shi Ibrahim saboda soyayya da annabi, soyayyarsa da annabi, shi wata ran ya ce ma wale ti akuna liyawma turbata na ali, ya ce kai ina ma zama kasan takalmin annabi, a ce yau ni ne a ƙarƙashin takalmin annabi yana tattaka ni. Wai saboda sanin annabi shi da zai zama ƙasar da annabi zai taka ma iya so. Wani guri ya ce kai ina ma na zama kofi wa hamil kasin, in ɗauki masa ruwan nan na kasin ya sha, yau a ce Shehu ran ya zama kofin annabi, ya ce shi ina zai zama haka. Wata ran ce kai Ina ma ya zama suwakin annabi, yau a ce annabi ne ya sa shi a bakinsa yana goge baki ya ji daɗi. To wannan shine soyayya. Wasu saboda soyayya irin ta wanda mutane yanzu suke wa shehinansu, an samu wanda in dai shehun ya fito kwaɗayi yake ya ce yau sun gaisa da Shehu, in sun gaisa za ka yana sha baki sai ya ji daɗi ya sha gaisa da Shehu. To wannan fa Shehu ne ba. Ina ga wanda kuma yau ya samu jikinsa ya taɓa jikin annabi, ƙarshen jin daɗi kan ya gama ji. Saboda duk abin da kaga ya taɓa jikin annabi, wai kwaɗayi yake yau shi ma ce ya taɓa jikin annabi ya yi alfahari. Amma ba haka ba, wallahi babu wani ƙasa da zai taɓa jikin annabi ka gan shi, ƙarya ne. Saboda shi annabi tsaf, sunan shi tsaf tsaf. In kaga ya yi wanka ya wanke ruwa ne, ba dai ya yi wanka ba, ƙaryar wanka ta wanke shi.
Wane ita?
Ya wanke ruwa saboda kai ka san ana wanka, saboda kai maka ba za ka yi tsami. Shi wankakke ne daga Rabbul Izzati. Duk abin da ka sani ana yi shi nashi ya gama. Ko abinci ne in ka ga ya ci wai saboda kar ka kici ne. Ai an samu wanda suka ce za su yi azumin kwana 3 ko kwana ɗaya biyu suka fara da kyar suke tashi. Annabi yake ce musu, kai waye a cikin ku kamar ni? Ni ba irin ku ba ne, ku ci tuwon ku, ku sake azumin ku.
Sosai.
Yace ni ba irin ku ba ne.
Ƙwarai.
Saboda shi abinci ba ci yake dan ya ƙoshi ba, ita abincin daɗi take je a ce annabi ya taɓa ta. Ko mun manta annabi an kawo abinci, abinci yana subhanallah. An kawo abinci a mai gida an buɗe sai kwana ya fara tasbihi. Kawai sai ga abinci yana subhanallah. Yanzu kai aka abinci ya tasbihi ya kake gani? Wara wara kenan. Ai guduwa za ka yi. To shi kuma gida abincin ne yake tasbihi saboda shi ma yau gashi abun mai gida yau shi ne annabi zai kama shi. Saboda ya gama magana sai shi cewa jama'a ta hazal kaun tadari nabiyina. Duk abin da ka sani ba mai rai ba baya mu ce ya san annabi.
Gaske.
Mutum da aljanna wawayen ciki suke za rashin hankali. Har ma a ce maka ka zo wai annabi ne, ce shi ai yana son annabi a zuciya ne. Kuma ƙarya yake. Lokacin aurensa ya fito baƙi baƙi har akan layi suna tattakawa da budurwar. Daga ka ce budurwa ta ce wannan ita za a aura. Ka fito ka ce annabi nake so kuma har abada ba zan daina ba. Sai ka ce a zuciya za ka ɓoye kenan na budurwar ya fi nashi.
Mutum.
Ka je ka mu annabi muke so. Ita ma budurwar mu ta so annabi mun yi jifa da ita can kwandon shara. Na.
وقال
Na yake cewa.
فلما سلم.
E, bayan annabi ya yi sallama da yana ga mun kawai shi.
اعتذر
Sai ya yi uzuri a mutane, ba su bayani cewa ga fa matsalar da ya faru.
وقال إني ابنتي.
Eh, inda bini haza, wannan ɗana ɗin nan irtahila ko irtahila ne sai ya hau kaina. Fakarita an yarfa a ra'asi, sai na ji kan na ɗago kaina sai ya sauka. Shi ne abin da yake ba. Wa ƙala.
قال من
Yace cewa lalle wanda yake jagoranta
ملوك الناس
yake jan mutane sallah ya rinka sassautawa.
فليخفف فإن فيه كبير
Eh, lalle cikinsu akwai tsofaffi da yara da marasa lafiya da mabukata wanda daman sallah za su yi da wuri ne su wuce.
وكبير ومريض وذا الحاجة. وقال معاذ لما قال للناس.
Lokacin wata rana Mu'az bin Jabal yana daga cikin hafizan Qur'ani. Shi ka san hafizan Qur'ani wani lokaci shi wasu ba dan da suke ba, saboda suna karatun daɗi suke ji wasu hafizan. To jin daɗin karatun Mu'az sai ya zama shi in yana sallah baya so ya daina karatun da wuri. Da aka yi da sallah sai annabi ke gaya masa yake cewa an kawo masa cewa ai Mu'az yana jan sallah yana yin dogon sura. Sai ce to so kake mutane su fitinu da kai? Eh, yake cewa menene? A fattanan anta ya Mu'azu? So kake mutane su fitinu da kai ne ya Mu'azu? Ka rinka sassautawa wajen sallah mana, kar kana jan su dogon sura.
لولا أن يشق على الناس.
Wai saboda tausayi fa irin na annabi, ya san abun in an yi daidai ne, amma saboda tausasa wa mutane ya ce kai in ba dan zan tsananta wa mutane na ba, da na ce a rinka yin suwaki kowane Eh, da na yi umarni da yin suwaki.
بالسواك. عند كل صلاة.
Eh, a ƙarƙashin kowane sallah sai ce kowa sai ya yi suwaki.
وربما ترك.
اللهم صل على سيدنا فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To za mu raba ne saboda kar mu ta abu ɗaya ko? Akwai baitin nan na Habibu Lilayi ko? Ta yi mu rufe da shi, amma kafin shi akwai karatu da muka fara a can maulidi muka ce za mu iya ƙara sawa a nan ba a manta ba. Ko ba haka aka ce ba? Eh, to shine za mu ɗauka yanzu. Mun yi dai sauran na ma manta adadin su, nan dai ga guda 14. Yake cewa a cikin sunaye duk wata suna ko sifa wanda ta yi kyau ta yi daidai to na annabi.